Assalamu alaikum ‘yan uwana mutanen Nijar, da fatan kuna nan lafiya. Allah ya ƙara muku lafiya, ya ba ku zaman lafiya. Sai dai a duk lokacin da ƙasa ta gamu da shugaba marar hankali, marar mutunci, wanda baya hangen nesa irin Shani, to wallahi tallahi laifin Shani shine zai shafi mutanen Nijar, kuma yanzu ma ina shafar su. Sun ƙi zama lafiya. Na farko sun ƙi zama lafiya, ga yunwa, ga masifu kala-kala, ga na 'yan tawaye, ga na wane ne na wane ne. Ya ɗauki ƙarya ya jefa, sai ya ce Najeriya tana taimakawa da 'yan ta'adda da sauransu, kuma duk ƙarya yake yi. Abin da isa tusa ce watan ta ƙarewa bodari. Shi isa ya zai yi ya ƙarya inda har yanzu mutanen Nijar ba za su san ƙarya yake musu ba. To bari in gaya muku mutanen Nijar, sako zan ba ku, wanda duk ya saba Allah wallahi azimu ba zai samu zaman lafiya ba. Shani ya saba Allah, kuma Sani yayi wa Allah kishiya, domin ya yarda da bokaye, ya yarda da 'yan bori, kaga ba shi da imani. To don haka tunda ka yarda da 'yan bori, ka yarda da bokaye, ka janyo wa mutanen Nijar 'yan uwan masifa kala-kala, don haka ba za su zauna lafiya ba. Saboda menene? Kai wa Allah kishiya, kamar ba musulmin kirki ba, ka wayi gari ka yarda da bokaye, ka yarda kuma da watan 'yan bori su zo su ce wai wai iyazu billah, har da wani za su baka aljanin da za su kare ka da gwamnatinka. Ka riga ka ɓata Shani. Don haka mutanen Nijar, ku yi addu'a Allah ya kawo ƙarshen mulkinsa. Kuma juyin mulkin da kai wa Bazoum, ka tabbata cewa za a yi maka mummunan juyin mulki fiye da wannan, domin kaiwa bawan Allah juyin mulki. Kuma mutanen Nijar ne suka zaɓe shi, miliyoyin mutane, ka zo ka sa bakin bindiga saboda biyan buƙatar kanka, saboda son zuciyarka, saboda kai ragon soja ne, kai ba yaƙi ka taɓa yi ba. Kuma yanzu ka zo kana wani share-share, kana mana share-share haka, kana cewa za ka koro 'yan Najeriya daga ƙasar ka, shikenan ka koro su, amma mu mun san mutuncin mutanen Nijar, 'yan uwanmu ne. Ko ka koro namu ba za mu koro naka ba, domin ba dan wani abu, tun da kai yanzu gaba ɗaya babu wannan ike da control ɗinka idan ba bokaye ba. Don haka bokaye sun faɗa maka ƙarya, ka hallaka, sun hallakar da kai, kuma ka hallakar da masoyanka, domin ba sa ganin laifinka. In aka yi magana ta gaskiya sai su ɗau zage-zage da rashin mutunci. Ka san dama su irin waɗannan yara 'yan zaman banza, 'yan zaune gari banza irin na Nijar masu zaman dakali, 'yan saifar da kake ba su dama talauci ya ishe su, don haka kake juya su. To ina tabbatarwa da mutanen Nijar, mutuƙar Cani bai koma ga Allah ba, ba za ku samu zaman lafiya ba, saboda yanzu bokaye ne suke control ɗinsa. Duk abin da suka gaya masa da ya ce mutanen Najeriya suna nan za su yi ƙoƙari, domin ba don wani abu ba, dole ne bokayen nan ba za su barka ka zauna lafiya ba, saboda idan ka zauna lafiya su me za su ci? Dole ƙaryar yamma daban, ƙaryar dare daban, ƙaryar safiya daban, haka za su ta ringa juya ƙwaƙwalinka, ka zama kamar robot, irin gunkin nan mai tafiya da kansa wanda ake juya shi a cikin wanda ake remote ake juya shi. To yanzu haka bokaye suka mai da kai. Allah wadaran naka ilalace, musuluncin ka bai maka amfani ba, tunda ka bar Allah, ka kama bokaye, ka kama yan bori. Asara sai dai ta rai. Mutanen Nijar kun yi asara. Cani ya zo ya kawo muku bokaye, ya yadda da bokaye, ya yadda kuma da matsafa. To don haka duk abin da ya kawo muku ku yi haƙurin karɓarsa, amma ku yi addu'a, in ba haka ba zai sa ku a cikin damuwa mai yawan gaske. Wa inda ya sa ku damuwa, isa kansa ya ƙi yadda da Allah, ya ɗebo bokaye su ne za su kare shi, ya ɗebo bokaye su ne za su kare shi, da ƴan bori za su kare su, da aljanu. Don haka shikenan, ka je aljanu za su kare ka, saboda ba ka da hankali, ba ka da tunani. Don haka kuma Bazoum zai fito da ƙarfin ikon Allah, sannan kai kuma mulkin ka zai zo ƙarshe da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Muna nan muna maka addu'a, addu'ar da ba za ka kai labari ba insha Allah, sai Allah ya maka hukunci da gaggawa. Assalamu alaikum.